Malam, na ji an ce babu kyau a ce allo wanda ake sawa a kabari. Waye ya ce babu kyau? Da ba kyau, ai alama ce ko? Ba rubuta suna ake ba a ce nan alama ce? In ka zo ka gane mai kabarin? Tunda wani dama ai ana so bayan lokaci-lokaci ka dinga zuwa makabarta. Ita zuwa makabarta akwai ta shirka, akwai ta bid'a, akwai ta sunna. An zo su Ahlus sunna ba sa zuwa makabarta. Kana da babanka yana kwance shekara da shekaru baka taɓa biyawa kaya masa sallama ka masa addu'a ba. Dan kaka ji a ce kai ma dan bid'a ne ka fara zuwa makabarta. To akwai na sunna. Zuwa makabartar sunna shine kuntu na haitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirul akhir. Da na ce ka kuje makabarta, amma ku je yanzu, za ta tuna muku lahira. Abu na farko da kabari zai maka, ya tuna ma lahira, ya tuna maka ana mutuwa, ya tuna maka ga babanka, ga kakanka, ga ɗan uwanka, ga abokinka, ga malaminka, ga shehinka, ga shugabanka a siyasa, ga soja, ga general, ga sarki, ga malam, ga alhaji. Kasancewa ashe lahiran nan dai kowa ma yana tafiya. Kaga sai ka rage wani abu. Sannan na biyu, ka gane cewa a cikin kabari ɗin nan in ka je za ka musu addu'a, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahi. To ni ban ga wani gaskiya dalili da ya ce wai ba a rubuta sunan mutum a jikin kabari ba. Ana dai sa alama, kuma sunan ana sawa shi ma saboda a gane mai kabarin. To wasu malamai sun ce makaruhi ne a sa sunan. To kuma yanzu ba a sa sunan ba, kabarin bacewa zai yi ko? Wasu kuma sun ce kakka karanta sunan, karanta sunayen kan kabari yana kawo talauci. Bisa da ka ce masa ga kabarin wani, ce na gani, na gani.